Gwamna Dauda Lawal ya jaddadar da ƙudurinsa wajen inganta tsarin shari'a da 'yanci na ɓangaren shari'a a jihar Zamfara. Shugaban ma'aikata ya yaba wa ƙungiyar ƙwadago tabbacin gyaran tsarin albashi da gratuity. Hukumar kula da ƙananan hukumomi ta shirya horaswa ga shugabannin sassa 42 kan dokokin amfani da ƙasa da ƙa'idojin gine-gine daga ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce 'yan siyasar da suke karɓar katin zaɓen jama'a suna ɓoyewa an wuce da sanin su. Manoma a Bakalori sun koka akan yadda tsuntsaye ke ci gaba da lahanta musu kayan gona ba ƙyaƙƙyautawa. Masu kallo da saurari, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a labaran ZTV tare da ni Nabila Jini. Ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sake jaddadar da ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da ƙarfafa tsarin shari'ar Musulunci da kuma tabbatar da 'yancin yin aiki na ɓangare a shari'ar jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a taron tattaunawa na shekara-shekara na alƙalan kotun shari'a na shekara ta 2026 da kuma bikin tunawa da Grand Kadi na jihar Zamfara, Dr. Dahiru Muhammad Gusau, wanda aka bashi sarautar Kadimul Shari'a. Taron ya gudana ne a haɗaɗɗiyar kotun shari'a ta Gusau. Gwamna, wanda mataimakin gwamnan Malam Mani Malam Mumuni ya wakilta, ya ce taron shekara-shekara shaida ce ta jajircewar jihar wajen inganta adalci, ilimi da bin doka bisa ƙa'idojin Musulunci. Ya ƙara da cewa gwamnati na ci gaba da tallafawa ɓangaren shari'a da kuma ba da dama ga kotuna su gudanar da ayyukanta bisa kundin tsarin mulki ba tare da wani katsalanda ba. Ya ce ana ci gaba da gyare-gyare domin ƙarfafa cibiyoyin shari'a da tabbatar da adalci daidaito ga dukkan mazauna jihar Zamfara. Shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Alhaji Yakubu Sani Haidara MNI, ya tabbatar wa shugabannin ƙungiyar ƙwadago a jihar cewa za a duba kuma a aiwatar da batun bambancin albashin manyan ma'aikata da kuma jin daɗin masu ritaya na ƙananan hukumomi. Alhaji Haidara ya bayyana haka ranar Alhamis yayin ganawa da shugabannin ƙungiyar. Ya yaba da jajircewarsu wajen kare haƙƙin ma'aikata. Ya ce za a gabatar da batun ga Gwamna Dauda Lawal domin yanke hukunci na ƙarshe. A cikin wata sanarwa, shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar, Kwamar Sani Halliru, ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da bibiyar lamarin har sai an aiwatar da gyaran albashin yadda ya kamata. Hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara ta shirya taron horo na kwana 3 ga shugabannin sassa 42 na sashen injiniya civil, injiniya injiniya da ma'aikatan ƙasa daga ƙananan hukumomi 14 na jihar. Da yake ƙaddamar da taron a Gusau, shugaban hukumar, Alhaji Aminu Aliyu Mafara, wanda kwamishinan dindindin Rabul Bello Tudu Gumi ya wakilce shi, ya ce fahimtar ka'idoji da takardu na doka da na fasaha yana da matuƙar muhimmanci wajen rage rikicin ƙasa, hana rushewar gine-gine da tabbatar da bin ƙa'idojin tsare-tsaren gari. Da yake jawabi, sakataren hukumar, Barista Shafi'u Bukhari, ya ce an shirya taron ne domin ƙarfafa fahimtar dokar amfani da ƙasa ta shekara ta 1978, Building Code, da sauran dokokin da suka shafi gine-gine. Ya yaba wa gwamnatin jihar da ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu bisa goyon bayansu ga ci gaban ma'aikata. Manoma da ke dam ɗin Bakalori a jihar Zamfara sun koka kan asarar da tsuntsaye suka yi musu a gonakin shinkafa da gero na wannan shekara ta 2026. A cikin wani bayani, wani manomi kuma marubuci, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ya ce tsuntsaye sun fara hallaka ɗaruruwan hekta na shinkafa a ƙananan hukumomin Maradun, Talatan Mafara da Bakura. Yanzu kuma sun dawo suka fara kai hari kan gonannakin gero.
Manoman sun roƙi gwamnatoci a kowane mataki da ta kawo agaji cikin gaggawa, inda ya yi gargaɗin cewa idan aka yi sakaci zai haifar da yunwa da rashin tsaro. Gwamna Dauda Lawal ya amince da dawo da Dr. Siraju Abdullahi Shinkafi kan mukamin rector na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Abdu Gusau da ke Talatan Mafara cikin gaggawa. A wata sanarwa da babban sakataren gwamnati Abubakar Muhammad ya fitar a madadin sakataren gwamnatin jihar, ta ce an dawo da shi ne bayan nazarin abin da ya haddasa dakatarwarsa. An umarci rector ɗin da ya je a ma'aikatar ilimi, kimiyya da fasaha ya fara aiki a matsayin rector na dindindin. Sojoji ƙarƙashin sekta na biyu na Operation Fansan Yamma sun daƙile yunƙurin sace-sace da dama a jihar Zamfara, kuma sun ceto rector na Federal Polytechnic Ƙauran Namoda, Dr. Aminu Yusuf. Jami'in yaɗa labarai na sojoji, Lieutenant Colonel Aliyu Danja, ya ce cikin sanarwa a shafin X cewa sojoji sun amsa kiran gaggawa a unguwar Tsohon Tasha a garin Ƙauran Namoda. 'Yan bindiga sun kashe jami'in tsaro rector ɗin tare da raunata wani mutum kafin su yi yunƙurin sace shi. Bayan musayar wuta mai tsanani, 'yan bindigar sun gudu suka bar rector ɗin. A wani labari kuma, sojoji sun kama wani mutum mai shekaru 44, Falalu Yusuf, da ake zargi da bayar da bayanai ga 'yan bindiga. An miƙa shi ga hukumomi domin bincike da gurfanarwa. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce 'yan siyasar da ke tara katin zaɓe na dindindin na jama'a da sunan maguɗin zaɓe suna gudu ne da zagwagen bindi. Da yake jawabi a wani taro a Ilorin ranar Alhamis, shugaban sashen ilimantar da masu zaɓe na jihar Kwara, Dr. Adejumo Peter, sabbin matakan da INEC ta ɗauka sun sa ba zai yiwu a yi amfani da katin wani ba wajen zaɓe. Dr. Peter ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa INEC za ta gudanar da zaɓe na shekara ta 2027 cikin adalci da gaskiya. Ya buƙaci 'yan siyasa su yi kamfen bisa manufofi, su guji tashin hankali. 'Yar Najeriya Tobi Amusan ta lashe lambar tagulla a tseren mita 100 na shinge a gasar Commonwealth ta shekara 2026 da ke gudana a Glasgow. 'Yar wasar mai riƙe da tarihin duniya ta zo na uku da daƙiƙa 12.60 a daren Alhamis. Devynne Charlton daga Bahamas ta ɗauki zinari da daƙiƙa 12.33, yayin da Megan Simmonds daga Jamaica ta ɗauki azurfa da daƙiƙa 12.41. Bayan tseren, Amusan ta ce raunin gwiwa da ta samu yayin sansanin horo ne ya shafe ta. 'Yar wasar ta taɓa lashe zinari a wannan tseren a shekara ta 2018 da shekara ta 2022. Da muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Gwamna Dauda Lawal ya jaddada da ƙudurinsa wajen inganta tsarin shari'a da 'yanci na ɓangaren shari'a a jihar Zamfara. Shugaban ma'aikata ya baiwa ƙungiyar ƙwadago tabbacin gyaran tsarin albashi da gratuity. Hukumar kula da ƙananan hukumomi ta shirya horaswa ga shugabannin sassa 42 kan dokokin amfani da ƙasa da ƙa'idojin gine-gine daga ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce 'yan siyasar da suke karɓar katin zaɓen jama'a suna ɓoyewa an wuce da saninsu. Manoma a Bakalori sun koka akan yadda tsuntsaye ke ci gaba da lahanta musu kayan gona ba ƙyaƙƙyaftawa. Ƙarshen labaran kenan, ni Nabila Tukur Jangebe nake cewa da ku ma'assalam.